Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin sanyi sosai ta ce, a makarnin idan fitilu ba su da haske, ai Allah yana ganin mu. Cikin sauri ya zare hannunsa tare da faɗin haka ne. Shiru ya yi cikin yanayin tunani. Ganin hakan ya sa ta ce, a makarnin idan na ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka ji. Wani irin murmushi ya yi, ba komai Aliya. Yanzun daga gurin su Inisilim nake. Sun ce sun tsaida rana wata 2, kina da labari? Eh. Ya yi kyau. Sai dai ni ban amince da karatu ba a gidana. Na gaya musu sun ce sai an ji ra'ayinki. Na kuma roƙi su ba ni damar tambayar ki, sun kuma ba ni. Abin da nake son ki gane a nan shi ne, daga ranar da aka ɗaura aure, aljannarki tana ƙarƙashin ƙafar mijinki, ni kenan. Idan kin faranta min rai ne kaɗai zan sa, idan kin faranta min ne kaɗai zan sa miki albarka har kuma ki same ta. Boko ruɗin duniya ce. Sannan kuma ni ina da kishi sosai, ban yarda da aiki ba, ki bar waccan wawuyar ta yi karatun. Dama ita ba ta san ciwon kanta ba, shashanci ta sa a gaba, ki dubi abin da take yi ɗazun. Ni ba zan yarda matata ta je makaranta ba ko don saboda irin haka. Tunda Sagir ya amince ki bar su, ki nemi aljanna kawai. Sosai Aliya ta ji ta gamsu da bayaninsa, ko ba komai tana son Sadiq sosai. Amsawa ta yi da cewa ta amince. Cikin sauri ya riƙo hannunta idonsa cike da ƙwalla ya ce, na gode ta mudircin. Yanzu ban da wata ta mudircin sai ke ɗaya. Sumbatar ta yi a kumatu yayin da take faɗin, ni kaɗai ce ƙanwarka, idan ba ka shiri da Munira, Lubna fa? Miƙewa ya tare da ɗago ta tsaye, naki na daban ne, ki daina haɗa kanki da su. Ke saura kaɗan ki zama tawa. Murmushi ta idonsa a kanta ya ce, zan wuce, me zan samu, me kake so? Cikin sauri ta daɗa gyara mayafinta tare da kau da idonta. Shi kenan bye. Turo baki ta tare da juya baya. Cikin sauri ya rungume ta ta baya tare da sumbatar wuyanta, ba komai. Hakan ma na gode, za ki zo hannu. Ranar za ki gane ba ki da wayo. Zamewa ta cikin sauri ta wuce, sai da ta leƙa ɗakin Munira ta tabbatar da ta yi bacci. Sannan hankalinta ya kwanta. Sagir kuwa bai samu ganin Munira ba sai da safe, ƙin fitowa ta yi saboda tsoron kar Sadiq ya buge ta. Me ya sa jiya kika ƙi fitowa? A makarnin Sadiq nake tsoro. Yaushe kika fara tsoronsa? Ni ai yanzu ba ruwana da shi tunda idan ina zancen shi haushi kake ji. Ya fi hakan, kin kyauta. A makarnin in ɗan tambaye ka mana. Ina jin ki. Yanzun a ce saurayi ne kullum ya je saya ma masoyiyarsa abu baya gane size ɗinta. Kuma ko sau ɗaya bai taɓa sa'a ba. Kafin ta kai ƙarshe ya ce bai damu da ita ba ne. To haka yayanka yake yi. Haɗe fuska ya yi, wanne? A makarnin Sadiq haka yake ma Aliya. Yanzun fa kika gama cewa babu ruwanki da shi. Wai Munira me ke damunki? Me yake damunki ne? Allah ya baka haƙuri, mantawa na yi. Kansa ya kawar gefe cikin nuna fushi, cikin sauri ta miƙa hannunta ta kama ɗan ƙaramin gemun shi kamar tana wa yaro wasa. Dariya ya ba tare da ya shirya ba sannan ya ce, daga yau sai yau. Ki adana wannan wasan naki sai nan da wata 2 in dai ba kina son a samu matsala ba. Wacce irin matsala? Ki ƙara taɓa min gemu ki ga irin ta. Miƙewa ta da saurinta ta matsa gefe yayin da yake cewa rawar kai ya kusa ƙarewa yarinya. Idan na bar ki ni aure ba idan ni na bar ki aure ba zai bar ki ba, duk wannan abin da kike samun guri ne. Wata rana da kuɗi aka haɗa ki ba za ki yi ba. Cikin dariya ta ce, ban ga abin da zai hana ni magana ba wallahi, ko mugunta aka min sai na yi magana. Inisilim ma ya ce lafiya gare ni. Dariya ya yi, za ki haɗu da mai lafiyar. Ke lafiya ni lafiya, sai mu haɗu mu yi ta rawar kai. Motar 'yan sandan da suka shigo har guda biyu ya sa su barin dariyar da suke yayin da suka bi su da ido. Inislim ne ya fito da sauri a daidai lokacin da police ɗin ke dirowa. Daga nesa Sagir ke hango Inislim yana magana da su.
Zuwa can Alhaji Mustapha da Alhaji Abubakar suka fito. Matsawa Sagir ya yi yayin da Munira ta shige gida. Idan ya dawo anjima za mu zo tare insha Allahu. Cikin motar suka koma yayin da Sagir ke tambayar su me ya faru ne. A'a, je ka abinka, babu komai. Cikin rashin ƙwarin jiki ya bar gurin yana tafe yana waiwayen su yayin da ya ga jikinsu ya yi sanyi. Tun jiya nake tambayar ka me ke damun ka, kake ta fama da jan ido, kana ce min babu komai. Magana nake maka ka min shiru. Ƙaryar rashin magana kake zan ma rashin mutunci. Ƙaryar rashin magana kake zan ma rashin mutunci wallahi. Me ya haɗa ka da su? Tashi ya zaune cikin jan ido ya ce ɗaukar hoto suka yi da ta budurcin. Lumshe ido Annanin ta yi cikin tsananin mamaki. Wace ce haka? Aliya ko wacce ce daga ciki? Aliya ko Lubna? Kawar da kai ya yi tare da faɗin a'a, to ina jin ka, wace ce? Munira. Rufe ido Annanin ta yi sannan ta sake buɗe su a kansa. Yadda yake mutsu-mutsu a gadon take kallo. Ya kasa kwanciya guri ɗaya duk da cewa tana tsaye a kansa. Har yanzu ba ta ɗauke idonta a kansa ba, shi ma bai bar abin da yake ba. A hankali ta ƙarasa bakin gadon ta zauna yayin da ta juya mishi baya. Cikin taushin murya ta ce da shi ka Cikin taushin murya ta ce tashi ka zauna. Annanin, ba ni da lafiya, sanyi nake ji. Ka tashi na ce, ban son musu. Tashi ya cikin sauri ya zauna yayin da ta tsare shi da ido, ina jin ka. Ka ce mene ne? Cewa na yi Munira. Suka yi hoto da ita? Kanshi a ƙasa ya ce i. Ido ta ƙara lumshewa sannan ta ce shi ne ka zage ka musu dukan mutuwa ko? Ganin ba za ta samu amsa ba ta sake cewa to ita Muniran me ka mata? Kawar da kai ya yi ba tare da ya ce komai ba, kallonsa Annanin take tana karantarsa. Zuwa can ta miƙe cikin tsananin firgici da tashin hankali ta ce Sadiq, to wai meye ne tsakaninka da Munira haka? Cikin sauri ya ce ba komai. Miƙewa ya yi, zan yi wanka Annanin, ana jira na a waje. Ƙarya kake yi Sadiq, dawo ka zauna. Zaman ya yi sannan ta ce ina jin ka. Na ji a jikina akwai wani babban al'amari da kake ɓoyewa, meye shi ka gaya min. Annanin, babu komai fa. Raina ne ya ɓaci kawai har na yi hakan. Ba wannan na tambaye ka ba, cewa na yi meye tsakaninka da Munira? Ba komai. Ƙirjinta ta nuna tare da faɗin ni kake yi wa ɓoye-ɓoye? Waye zai yi maka maganin damuwarka duk duniyar nan? Idan kuma har kana ganin sirri ne, waye zai iya ɓoye maka sirrinka duk duniyar nan sama da ni? Ka fi son kai ta zama da damuwa har wani ciwon ya zo ya kama ka? Ni fa Annanin ban da wata damuwa. Inda akwai wani abu zan gaya miki ai. Murmushi ta sannan ta ce shi kenan Sadiq, ni kuma yau zan nuna maka ni na haife ka. Kuma tun kana tsumma nake ƙoƙarin sanin damuwarka. Lokacin baka san inda yake maka ciwo ba, amma saboda tsananin kulawar uwa a kan ɗanta nake sanin inda ke maka ciwo. A wannan lokacin baka iya magana ba sam, don haka har yanzu ma bana tunanin za ta canza zani. Sadiq, kana son Munira. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ne ya same shi, take ya ji zufa na keto masa. Cikin sauri ya zame ƙasa ba tare da ya shirya ba, ƙafarta ya riƙe. Annanin, don Allah ki rufa min asiri ki bar wannan magana a cikinki. Me yasa tuntuni baka faɗa ba? Annanin, abin da ya faru ya riga da ya faru, don Allah a bar zancen. Shiru ta yi yayin da ta ƙura wa guri ɗaya ido sannan ta ce ni kaina zan so a bar wannan maganar Sadiq, domin Sagir ma ya jima yana son Munira. Ni na daɗe da fahimtar hakan tun kafin ma ya faɗi kowa ya ji. Fitowar wannan maganar yanzu tamkar yayyafa ruwan gaba ne a tsakaninku. Baya ga haka ma da a ce kai ne za ka aure ta, sai daga baya aka gane Sagir na son ta har haka, za ka iya cin girma ka bar masa. Wannan kuwa kai ne babba, abin kunya ne wannan zancen ya fita. Zan fi kowa son a lulluɓe zancen. Ni ma ina matuƙar son haka Annani, shi ya sa ma na zaɓi Aliya domin in cire Munira cikin raina. Kuma ma na cire ta. Ba ka cire ta ba. Inda ka cire ta da ba ka yi abin da ka yi jiya ba. Kuma ni magana ta gaskiya na fi son ka da Aliya. Na ji daɗi sosai, na yi farin ciki fiye da inda ba ka zato da na ji ka zaɓi Aliya. Yarinyar tana da hankali sosai, bari in gaya maka abin da ban taɓa gaya wa kowa ba. Ba na son auren Sagir da Munira ko kaɗan. Na yi shiru ne saboda na ga yana son ta tana son shi, sannan ya iya haƙuri da rashin kunyarta.
Inda kai ne ka ce kana son ta tun farko, ba zan taɓa yadda ba sam. Ba ka dace da ita ba. Aliya ta fi ta nutsuwa, kai ma kuma in ban da sharrin zuciya me za ka yi da ita? Yarinyar da bakinta ba ya faɗin alheri a kanka? Na sani Annani, tuni na cire tunanin aurenta cikin raina. Jim Annanin ta yi zuwa can ta ce, ina son ka min wani alƙawari guda biyu zuwa uku. Na farko, ka tashi cikin dare ka roƙi Allah ya cire maka ita a zuciyarka, sannan ka saki jikinka. Ka dawo kamar da. Abu na ƙarshe, ina son ka yi wa Munira irin kallon da kake yi wa Lubna. Ba zan ce har Aliya ba saboda ita kana shirin aurenta ne. Amma Lubna ƙanwarka ce, haka ma Munira. Idan na ga kana hararta ko ƙin yin magana da ita, zan ce akwai wata a ƙasa. Ɗagowa ya idonsa ya ƙara ja sosai ya ce, duk zan yi yadda kika ce, amma ban da magana da Munira. Ni ba ruwana da ita. Dama can ba wasa nake da yara ba, amma duk da hakan bai hana ta min rashin kunya ba. Gaisuwa ce kawai kuma ni nake gaba da ita, idan ta gaida ni zan amsa, baya ga haka ban da wata magana da ita. Gamsuwa Annanin ta yi da zancensa sannan ta ce, shi kenan, dama su Alhaji cewa suka yi in kira musu kai. Amma yanzu zan koma in ce ba ka jin daɗi, sun riga sun kashe rigimar dama. Bayan sun biya kuɗin da asibitin suka buƙata. In na je zan ce ina tunanin rigimar taku a kan Aliya ne. Har cikin ransa ya ji son mahaifiyarsa ya ƙara shigar shi. Sagir da Sadiq ne zaune ƙasa kusa da mahaifiyarsu, hira suke sosai. Yayin da Sagir ke ta dariya, Annanin na taya shi. Shi kuwa Sadiq murmushi kawai yake. Zuwa can Sadiq ya ce, wai kai ba ka gajiya da magana ne? A'a, bar shi ya yi, lokaci ne, wata rana zan zauna shiru babu mai taya ni hira don kai ba magana kake ba. Ko da yake kai ma ɗin tafiya za ka yi. Murmushi Sagir ya yi don ya ɗago inda ta dosa, cikin shaƙiyanci ya ce, Annanin, har kewa ta fara damun ki? To idan kuka shige ɗakin matanku wa zan gani, musamman kai Sagir? Ai ina ga sai dai ka leƙo ka ce min hi, na tafi ofis. Idan ka dawo kuma ka ce hi, Munira na jira na a gida. Ina ga abinci kana abinci na jira na a gida. Fashewa suka yi da dariya har Sadiq bayan Sagir ya tsagaita ya ce, haba dai Annani, sai ka ce mijinta ce. Kawar da kai Sadiq ya yi tare da faɗin, gaskiya ta faɗi, za ka aika. Hararsa Sagir ya sannan ya ce, to kin faɗa da wa? To kin faɗi nawa, saura nashi. Kallon shi Annanin ta yi cikin murmushi yayin da ya saurin kawar da kanshi gefe. Shi Sadiq zai iya kwashe sati 2 ma bai leƙo ba, idan ya tashi zuwa kuwa za ka ga yana ciccin magani, sannan ya ce ta ce a gaishe ki. Fashewa Sagir ya yi da dariya yayin da Sadiq ya ce, Annanin, ki bari fa ba na so. To Annanin, idan ofis ya dawo fa? Sagir ya sake tambaya. Cikin ‘yar dariya ta ce, kai ma ka san cewa zai yi, bari ya je gida, na gaji da yawa. Yana ɗaɗɗaure fuska bayan can gidan ba haka zai ringa yi ba. Dariya Sagir ke ta yi yayin da Sadiq ke faɗin, na ce ban so fa, ni haka nake, ba wata yarinyar da za ta canza ni. Dalla tafi can jibe shi. Ai na gode ma Allah da ya haɗa ka da Aliya, ko ita ɗin ma ba za ta ji daɗin zama da kai ba. Idan ba ka rage tattamke fuskar nan ba. Ai kai baƙi ma tsoron zuwa gidanka za su ringa yi. Miƙewa ya yi yana shirin barin ɗakin cikin ƙunƙuni. Sagir kuwa babu abin da yake sai dariya har yanzu. Lubna da Aliya kwance a kan gadonsu, labari irin rashin mutuncin da Munira ke wa Sadiq Aliya ke ba wa Lubna. Yayin da Lubna ke faɗin, ke ma ai kina ban haushi, ke ce fa yayar Munira ba ita ba ce babba. Amma sai ki dinga bari tana miki abin da ta ga dama. To yaya zan yi da ita Lubna? Ita fa ko baka shiga harkarta ba sai ta shiga taka. Tsaki Lubna ta ja, ai ina jin ki jiya da za ku fita da Amurka ne kika kira ta. Bayan ta fita ya koro ta kuma don tsabar iskanci ta kira babanmu ta ce ga shi can zai fita da ke. Ni inda ni ce ke, cire rana ɗaya zan yi in mata duka wallahi. Sosai yanzu Munira take ban haushi, amma ba laifinta ba ne. Laifinmu ne da muka bari tun farko tana shiga cikinmu. Ai ba tsararmu ba ce. Kwata-kwata ban son halin Munira Lubna. Ga shi ta sa Amukarnin Sadiq a gaba. Ni ma ta ce ba ta son alaƙata da shi. Ba ki ji abin da take faɗa ba, bakinta babu alheri a cikinsa. Kwashewa Lubna ta yi da dariya sannan ta ce, ita fa Munira kin gane nufinta? Ita fa bala'in haushin Amukarnin Sadiq take ji. Ita kullum ƙoƙarinta ta ga an mai faɗa ko kuma a ce ba shi da kirki.
Ta tsani ta ji an ce yana da kirki ko kuma komai a ce a makarnin Sadiq. Gani take duk gidan an fi son ta, kuma ta lura shi ma suna son shi sosai. Ni ko ba na ganin haka Lubna, me yasa kika ce haka? Lallai ai haka ne ma. Yanzun fa ta haɗa shi da babanmu. Har gunsa ta je ta ce masa a makarnin Sadiq yana neman mata. Munira ba ta jin magana. Shigowar Munira ya sa duk suka juyo suka kalle ta, wuce su ta hau can ƙarshen gadon. Ta kwanta cikin kawar da kai. Lubna ta fara danna wayarta yayin da Aliya ta fara tarkata takardun da ta baza a gurin. Tunda aka yi gum, munafunci na ake yi. Yi suka yi kamar ba su ji ta ba yayin da ta fara ƙoƙarin sauka a gadon. Tana ci gaba da faɗin, in ba tsoro ba a faɗa a gabana. Ke Munira, ki shiga hankalinki, wa kika ji ya yi zancen ki? Barta an yi zancen naki, don ubanki ki zo ki yi abin da za ki yi. Ni? Allah ya kyauta. In haɗa ƙashina da ku ku shafa min warin ƙashi, sai dai in sa muku bulala. Saukowa Lubna ta yi tana faɗin, Aliya, mu koya wa yarinyar nan hankali. Tana jin haka ta kwasa da gudu, su ma a guje suka bi ta. Ficewa ta yi a fat ɗin yayin da ta nufi fat ɗin Hajiya Fatima. Su ma rufa mata baya suka yi. Karo ta ci da abu gam, ta ji ta bugu. Don haka ta fara faɗin, wallahi duk wanda ya taɓa ni sai na haɗa shi da insulin. Ƙanƙame jikinta ta yi tana jiran jin saukar duka. Ji ta yi har yanzu ba ta ji saukar dukan ba yayin da wani daddaɗan ƙamshi ya ziyarci hancinta. Cikin nutsuwa take shaƙar ƙamshin, a hankali ta fara tuna ƙamshin waye wannan. Tunawa da ta yi da mai shi ya sa ta saurin ɗago kanta sama. Ta kalle shi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin raba ta da jikinsa. Cikin sauri ya sa hannun shi ya dafa ƙasan cikinsa yana faɗin, me ta muku haka? Cewa ta yi za ta zane mu. Juyawa ya yi ma Muniru wani irin kallo sannan ya juya ya kalli Aliya. Har da ke za ta zane ɗin? Haka ta ce a makarni ita in ta zo guri idan ba a yi faɗa ba ba ta jin daɗi. Muniru ya sake kallo yana riƙe da hannunta ɗaya yayin da ɗayan hannun yake kan mararsa. Wai haka kin ce za ki dake su? I, su ne suka zauna suka yi ta cin nama na. Ɗanye ko gasasshe? Ɗanye. Juyawa ya kalli Aliya da Lubna ya ce, to ku kuma me yasa kuka ci namanta? Dariya Aliya ta yi a makarnin, ai mu ba mayu ba ne, a'a, ya zama dole ta hukunta ku. Ni gurin zan bar muku ta yi maganin ku a nan gurin. Tahowa Lubna ta yi tana faɗin, yawwa hakan ya fi, ka je mu ka bar mu da ita. To ku jira ni in ci abinci in dawo ma. Sakin hannunta ya yi yayin da ta yi saurin wucewa ciki. Ta yi saurin shigewa cikin falon Hajiya Fatima. Lubna kuwa cewa ta yi ba za fa ta dawo ba. Murmushi ya sannan ya kalli hanyar da ta bi ta wuce ya ce, ai na sani wanda zai yi zana ina shi ina gudu, tsiwa ce ta yi mata yawa kawai ba wani abu ba. Haka za ku yi ta haƙuri da ita, musamman ma ke Aliya, ko ba ƙanwarki ba ce? Kai ma ai ƙanwarka ce. Lumshe ido ya yi ya buɗe cikin faɗuwar gaba, kin fara mayar min da magana ne ke ma? Sunkuyar da kai ta yi sannan ta ce a'a. Cikin sauri Lubna ta wuce ciki, Sadiq ma ficewa ya ba tare da ya kalli Aliya ba. Ganin fitar shi Aliya ma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.